Assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani, insha Allah cikin yardar Ubangiji za mu koya yadda ake yin wato ainihin KYC program using the National Identity Number, wato KYC verification. Da farko za ka buɗe portal ɗin, ga yadda yake ta wannan link ɗin da aka turo maka na daga group na wato ainihin Inksnation. Ga shi nan yadda ainihin wato portal ɗin yake. Idan ka danna wannan link ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Ya buɗe, wato ainihin sai ka sa sunanka. Gashi nan mun sa first name, sai kuma second name, gashi nan mun saka. Idan suna uku kake amfani da shi, sai ka yi space ka ƙara wani, kaga kenan ya zama suna uku. Sai ka sa number wayarka kuma a ƙasa, gashi nan bottom na ƙasa lambar waya. Sai bottom na ƙasa email, gashi nan email is optional, gashi nan email is optional. Step step a hankali, babu wani garaje kuma ba wani abun wahala bane da shi. Gashi nan muna koyawa kamar yadda ake gani. Nan gurin ana sa Gmail kenan, Gmail address ɗinka. Gashi nan ƙasa sai ka sa gender kuma sex kenan, male idan namiji ne, male idan mace ce kuma female. Ga wajen local government nan, da Allah a kiyaye a kula wajen local government. Shi wajen local government, idan ka saka local government ɗinka a gaba in bracket, sai ka saka state ɗinka. In a misali kai ɗan Kumbotso ne, to sai ka sa bracket Kano State. Misali in kai ɗan Kaduna ne, sai ka sa local government ɗin Kaduna a gaba, sai ka sa Kaduna State. Duk ko ma wane ne kai, ko ma wane local government kake kai, I'm sorry, ko ma wane local government kake, idan ka sa sunan local government sai ka sa state a gaba. Wajen wannan service paid ɗin nan, na sama shine wanda ake biyan 200 in kana da national identity card kenan. Na ƙasa kuma idan baka da national identity card shine zaka biya naira 700, gashi nan kamar yadda ake gani. Na sama mai 200 in kana da national identity card, na ƙasa kuma in baka da shi sai ka danna wannan yellow gurin, shine proceed kenan. Gashi nan yana processing. Gashi nan, "Your information has been captured successful. To make payment immediately, please click the button below." Gashi nan suka danna make payment. To gashi nan ga confirmation transaction nan, ga komai haka, gashi nan, gashi nan ga payment code ɗinka nan, ga phone number ka, ga sunanka, ga total amount due, ga payment frequency, sai ka danna confirm. Ga tax processing nan naira 4 kamar yadda kuka gani. Bayan duk ka gama, gashi nan sai ka danna confirm, sai ka clicking akan confirm. Gashi nan kai clicking akan confirm shine zai kawo ka nan. Wannan na gefen su ne hanyoyin da zaka yi cike ainihin banki. Zaka iya biya by card, by bank, by transfer. Sai ka sa bankin ka a sama, sai ka sa phone a account number ka gata nan a ƙasa, sai ka danna. Nan gurin za su turo maka da code ne ta number ka da ka saka a farko. Idan suka turo maka da code ɗin, sai ka ainihin wato saka a nan gurin. Wannan gefen kuma shi zaka iya biya da katin ka na ATM. Gashi nan sun turo code ɗin, sai ka sa, sai ka danna authorize. Zaka iya biya kuma da bankin ka kamar yadda muke yanzu. Za kuma ka iya yin transfer, sai ka danna authorize. Gashi nan payment successful, gashi nan yana processing. Yawwa, gashi nan successful, gashi nan amount pay 204. Wannan waɗin shine tax da ake. Wannan abun sai ka yi screenshot ɗinsa in waya ce ta kai, amma mu tunda kwamfuta ce da mu za mu iya printing ɗinsa. Amma mafi sauƙi ma shine ka printing ka ajiye, saboda gudun kada a ce an abubuwan waya sun tafi ko an deleting ko waye da sauransu. Kawai ka je ka yi printing ka ajiye takardar ka yafi. A kula da wannan payment code ɗin, komai gashi nan tunda printing za a yi, sai ka kula. Gashi nan za ka iya printing, gashi nan za ka iya printing ka ajiye kayanka. Za kuma ka iya saving as PDF shi ma ka ajiye kayanka. Gashi nan sai ka yi saving, ka sa sunanka, sai ka ajiye kayanka in kana da system kenan, ko kuma kai print out ɗinsa kawai ka ajiye kayanka. Idan waya ce da kai, za ka iya screenshot.
Gashi nan, wannan shikenan yadda ake wannan payment ɗin, ba wani wahala bane. Mun gode. Ga wanda suke buƙata kuma za su iya tuntuɓar mu a lambar waya, za mu sa lambar wayar mu a ƙasa. Mun gode.